Masu kallo da sauraro, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku na Dandalin Wasanni. Shirin Dandalin Wasanni yakan zo muku daga wannan tasha tamu mai albarka ta Sarari TV, wanda kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin da muke kawo muku na Dandalin Wasanni. Kamaluddin Muhammad Jamil zan ja akala shirin a daidai wannan lokaci, inda kai tsaye muke dakulo muku sai har labarai kama daga fashin baki, mukan gayyato muku masu ruwa da tsaki ga al'amuran wasanni, kama daga magoya bayan ƙwallon ƙafa da shugabanci na magoya bayan ƙwallon ƙafan, har ma da shugabanci na ƙungiyoyi da dama. A daidai wannan lokaci wanda zan je akala shirin, na samu zarafin gayyato magoya bayan ƙwallon ƙafa kai tsaye, inda muke tare da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A gefen hagu ko ina tare da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A wannan lokaci shirin namu na Dandalin Wasanni, ku ci gaba da kasancewa da mu. Daga zarar mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A cikin wannan shiri namu na Dandalin Wasanni, kai tsaye a gefe na hannun dama akwai Habu MD kenan, magoyan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Habu, barka da shigowa wannan shiri na Dandalin Wasanni.
To jama'a, assalamu alaikum.
To ai na ga muryar taka ce kamar ko baka dan farka ba da dan ko dai kiɗin da ka ji a magon ya fara taɓa ka ne.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A gefe na na hagu kuma akwai magoyan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Na tabbata mai saurare kuna kallon har dan murmusawa yake ta yiwu. Ina ga tsarin dai tawagar ita ta Chelsea ta fara da kafar dama. To a shigo a yi wa masu saurare sallama, Ma'aruf.
Gaskiya ne wannan. Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ma'aruf mai Chelsea. Ina yi wa Allah godiya da ya sa na fara da kafar dama. Kuma ina sa ran Premier League shekara 2022 zuwa 2023 zan kawo ta insha Allah.
To daga fara ma tun kafin a shiga na ga ya fara zabura, kuma a gefe guda Habu na ga gabaki ɗaya kamar a kiɗa yake nuna maka a magon. Amma da ban san da inda zan fara ba, shin Chelsea ce da ta fara da kafar dama ko kuma dai Manchester United ɗin da ake ganin babu yabo babu fallasa? Habuwa, daidai wannan ɓangaren kusan mun shigo kusan gangara ce ta tafiya. Tafiya kuma bai wuce cewa mu san halin da ƙungiya take ciki ba. Manchester United bayan rashin nasarar da ta yi, tuni dai wasu daga cikin tsofaffin 'yan ƙungiyar masu wanda suka jagoranci ƙungiyar suke ta cece kuce, kama daga nuna laifi ga mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United har ma da mai horarwa da 'yan wasanni. Shin a ina wutar take ne?
Ai Manchester, kamar yadda tsofaffin 'yan wasa suke yin magana, wannan ya ce ma gurbin baya, wannan ya ce ma gurbin tsakiya. Ni a mahangata Da tunanina, a yadda nake kallon bal ɗina da yadda na fassara abun, matsala ta daga midfield take.
Da tunaninka. 'Yan wasanni na tsakiya kenan, gurbi na tsakiya.
Gurbi na tsakiya. Wa'annan lamba guda biyu ya haɗa McTominay da Fred, ga Eriksen, ka tura Bruno Fernandes gefe. Ya kamata a ce inda Bruno Fernandes, to McTominay ko Fred, dole ɗaya zai fita kamar.
Ana ganin kamar irin gurbi ne wanda tun tsohon mai horarwa Jose Mourinho yake amfani da shi, har yanzu bata canza zani ba.
A ciki.
Solskjaer ya zo, Louis van Gaal ya zo, gashi nan dai masu horarwa har yanzu dai akan wannan gurbin ake.
To ai shi ne din na gaya ma, ai shi ya kamata a ce yanda muka samu wannan coach ɗin, ya kamata a ce McTominay da Fred haka wannan yayi Solskjaer, haka Ralf Rangnick yayi, haka duk bai bashi abin da yake so.
To kana ganin hakan kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba?
In dai za a ci gaba da tafiya a haka, gaskiya babu maganar a samu wani ko wannan.
To me halin da Me tunaninka da cewa Manchester a daidai wannan lokaci? Shin za a gyara? Kana ganin za ku farfado daga wannan mashashara ko kuma dai har yanzu a ruwa kuke?
Ai gyara, kamar yadda duk mai bibiyar kafafen yada labarai da mai bibiyar labaran wasanni ya gani yadda muke yunƙurin yin gyara.
A daidai wannan lokaci ma Labari da dumi sa, ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United ta ɗauki ɗan wasa Adrien Rabiot daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus.
ɗan lokacin. Yanzu nake gani, kaga shi ma zai ba mu gudunmawa tun da lamba 4 ne. Dole yanzu in an ɗauka sai dai mu haƙura.
To kenan huɗu huɗu guda huɗu za ku zuba ko uku?
Shine na gaya ma, dole yanzu McTominay da Fred sai sun fita, Rabiot dole zai shiga.
Su fita kenan shi ya shigo?
Idan ya shiga, dole sai dai su dinga canji a junansu.
To haka dai muke ta fafatawa da irin wannan. To amma lokaci yayi dai zamu da karkarewar muryar ka ta ƙarshe a daidai wannan lokaci, amma mu koma ga A mai Chelsea, na ga dariya kake, amma an ce fa kar fa dariyar fa ta zo wankin hula ya iya kai ka dare. Ban sani ba ko irin a yanayi da ita Manchester ta tsinci kanta a daidai wannan lokaci shine kuke ta murna, kuna ta tunanin cewa ta kaje ta kazo. Amma dai tuni ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea dai take yiwuwar ganin cewa za ta dora daga inda ta tsaya bayan samun nasara. Amma mu duba mu gani, a 'yan wasanni na barin ƙungiyar, ƙungiyar kuma na ganin yiwuwar ganin cewa za ta iya a sauyin ko kuma samun damar ɗauko wasu 'yan wasannin. A kakar wasa da ta karkare, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kammala mataki na huɗu a cikin jerin kungiyoyi kenan da suka fafata guda 20 a gasar Premier League din, wadda kuma a wannan kaka ta shekarar 2022 zuwa 2023 ga Chelsea ta fara da kafar dama. Ga wannan tarihi da ƙungiyar ta kafa, samun nasara kusan shekaru 20 a wasanni mako na farko, amma dai ba shi yake nuna hakan ƙungiyar ka iya kammala a mataki gurbi mai kyau ba, amma dai ƙungiyar ta samu nasara. Shin me Chelsea za ta iya gudanarwa, musamman ƙarƙashin jagorancin shi babban mai horarwa Thomas Tuchel, wanda shine ke jagorantar ƙungiyar a wannan lokaci?
Gaskiya ne Kamilu, dole in murmusa saboda an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake kama. To ni tun ran Juma'a ma na gane.
To kana nufin dai sheke shi kuke nema ku yi dai kenan, ya ta dariyarsa kenan a gefe.
To Kamilu, yanzu aini a Ingila na ɗaga yatsa ba wanda zai lankwasa mu saboda na ci wasan farko.
Wani dan Manchester ana sa rai ya ma bar ƙungiyar ya koma ƙungiyar ka ta Chelsea. Shin me hakan yake nuna?
Ni wannan ba matsala ta bace yanzu.
Ka karɓe shi ko kuma dai har yanzu bai shiga ba?
Bai shiga ba dai tukunna.
Au, imaninsa bai gama zama daidai ba.
Ina, Tukunna dai gaskiya bai shiga ba.
To me ƙungiyar za ta iya kammala da shi a wannan kaka?
Gaskiya za ta ƙare a na ɗaya ko na biyu.
Ina ganin ko dan kiran da na yi wa irin su Manchester City, su Liverpool, ko gaban ka ya faɗi ne, naga ka sauka da kwari, ka ce fa daga na ɗaya gurbin kuma ka fara dukan na biyu. Ko irin su dan wasa irin Haaland sun fara rikirkita ka ne, ƙwallaye guda biyu mako na farko.
Gaskiya ne.
Ga kuma dama waccan kakar ma ana ganin dai Liverpool din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ita Manchester City, Muhammad Salah, kusan su ne suka mame jefa ƙwallaye. Shin me hakan yake nuna? Waye zai ja ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea?
Kamalu, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Raheem Sterling shi muka ba wa wannan ragama a yanzu.
To me a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin barowarsa zuwa wannan ƙungiyar, ƙwallaye guda nawa ya iya jefawa? Kana ga hakan ka iya jan ita wannan ƙungiya?
Ai mu abin da muke so da shi, ko bai samu dama ya jefa ƙwallo ba, ya baya a jefa, shi ma wannan wani abu ne.
Shi kana ganin shin Raheem Sterling zai iya jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea?
Gaskiya ne, a wannan lokacin zai ja.
Zai ja ko ba zai ja ba, lokaci ne dai zai tabbatar da haka. Lokaci zai ba mu dama mu gayyaci masu fashin baki gurin ganin cewa an tsefe a shin ma Chelsea za ta iya kammala mataki mai kyau ko Manchester United din. In lokaci yayi za mu ji kuma a cikin wannan shiri namu na Dandalin Wasanni. Kar ku manta dai ku ci gaba da danna mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa a tashar nan tamu mai albarka ta Sarari TV, kuma a cikin shirin namu na Dandalin Wasanni. Manchester United, Chelsea, wace ƙungiya ce ka iya ɗaukan gasar Premier League ta ƙasar Ingila?
Ai Kamal, magana cewa wai Chelsea babu ita ma a kan wanda za su ɗauka.
Kamal, yanzu magana da nake Ai duk Juma'a da za ta kyau, Kamalu, kamar yadda nake gaya ma tun da
Ba maganar Juma'a bane ba, shekara yana
20 ƙungiyar ta ɗauka ba.
Shekara 20 na fara wasan farko, Kamalu.
Shekara 20 yake tafiya yake cin wasan farko, amma shekara nawa ya ɗau kofin?
Ai yanayi ya nuna ma cewa Chelsea su ne a gaban Manchester United.
Nawa yake da shi? Wani 'yan wasa yake da shi?
To dai alama dai kamar
Ni nake
Koulibaly, ka Ka ce ka ɗauko Koulibaly, waye Koulibaly?
Manchester ta wuce.
Duk 'yan wasan da na kawo, duk 'yan wasan
Wana waye Sterling?
ne. To haka dai To yanzu haka za mu bar wannan shiri.
Sterling?
A madadin ni Kamaluddin Muhammad Jamil nake jan akalar shirin, Anas San Takuntawa ke sa ido kanin shirin ya zo gare ku ta wannan tasha tamu mai albarka ta Sarari TV. Kar ku manta ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Nake cewa ma'assalam.